Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Rawanin tsiya kashi na 44 na marubuciya Fadila Wan. Tun suna tsaye abin ya ƙi ci ya cinyewa, tsayuwar ta fara gagararsu. Hanifa ce ta tura shi suka faɗa kan gado yayin da suka ci gaba da abin da suke babu ƙaƙƙautawa. Sadiq yana neman ya wuce gona da iri har ya ma manta maganar da suka yi da likita ta gaya mai. Wayar shi ce ta fara ringing, gaba ɗaya komai ya tsaya. Komawa ya gefen ta ya kwanta tare da janyo wayar ya saki ajiyar zuciya. Sai yanzu ya ankara da abin da yake shirin faruwa, da ba don wannan kiran da ya yi ba da ya katse su da tuni wata maganar ake, domin daga shiyar ita sun fara fita a hayyacinsu bayan Nabiha ta yi mai gargaɗi. Tabbas ba ta sani ba amma don bai gaya mata gargaɗin da aka yi mai ba, amma kuma shi ya sani. Kenan da ba don wayar ba da shi kenan ya kwafsa. Wannan shine dalilin da ya sanya ya ƙi bayyana mata soyayyarsa tuntuni, yanzu kuma gashi. Na tsawon wane lokaci zai iya kame kanshi daga gare ta? Tabbas akwai matsala babba. Ɗaga wayar shi ya ga sunan Faisal, gani na ya tashi zaune sannan ya amsa. Ya ake ciki, ya faɗa yayin da yake ƙoƙarin saita muryar shi. Eh, na sani cewar na yi latti amma ka yi haƙuri, za ku iya farawa, ya ba da amsa. Bayan ya kashe wayar ne ya juyo ya kalli Hanifa wacce take kwance tana turo baki. Ki haƙuri my angel, juya mishi baya ta yi ba tare da ta yi magana ba. Sadiq wanda ya tashi tsaye ne ya fara sabotarar rigar shi wanda ta ɓalle mai shi yayin da na ji ya ce, tashi ki shirya mu je tare. Da sauri ta tashi zaune ta ce, da gaske? Girgiza kai ya yi alamar eh yana murmushi. Ai kuwa sauka ta yi daga kan gadon ta ce, to mu je ka raka ni saboda na tabbata za ka iya guduwa ka bar ni. Ko na je babu abin da zan iya ma ba tare da kina kusa da ni ba my angel. Don haka kawai ban san me kika yi min ba, ya ƙarasa faɗi tare da manna mata kiss a kumatu. Lumshe idanuwa ta tana murmushi ta ce, o Allah na gode maka. Har yanzu fa ji nake kamar mafarki. Kar ki damu, za ki saba. Ƙila nan gaba ma har cewa za ki yi kin gaji da ni saboda maƙale miki da zan yi kamar cingam. Fashewa ta yi da dariya ta ce, ina ai ba zan taɓa gajiya da kai ba baby. Ai ni ban ƙi ba, duk inda zan je kana maƙale da ni. Idan kana son hakan kuma hakan zan taimaka. Shi ma kallonta ya ce, to in kina son hakan ke ma ai kuwa hakan zai ci gaba da kasancewa. Ta ce, ina so baby, ya ce na gode sosai. Maƙale da juna suka fita tare suka shiga dressing room ɗinta suka shigo ɗakin. A gaban shi ta shirin shiga wanka sannan ta ce mu je. Zaro idanuwa ya ce, mu je ina? Hararar shi ta ce, ai dai kai ka ce umarni na ya karɓu. To ba za ka raka ni wanka ba? Sadiq da shirya yana kallon Hanifa yayin da yake mamaki. Ya za a iya raka ta har banɗaki ta wanka? Inda ta ƙara bashi mamaki shine yadda ta faɗa kuma da gani da gaske take. Kuma daga kallon yanayin kallon da yake fuskanta idan ya ƙi raka ta ya tabbata za ta ji haushin shi sosai. Abu na ƙarshe da yake so yanzu shine ya shiga Abu na ƙarshe kuma da ya san zai faru shine zai shiga baƙin list ɗinta wato blacklist. Kaga idan baka tsaya ba ba zan fito da wuri ba domin kuwa ina da saiɓanci wajen wanka bana yi da wuri. Mu je to, ya faɗa kuwa domin ba shi da wani zaɓi sannan gashi baya so ya ƙara ɓata lokaci tunda ana jiran shi a ofis. Sadiq yana nan zaune a wani seat kusa da jacuzzi bath ɗin har ta yi wanka ta gama, sannan wannan shine karo na farko da Hanifa ta yi wanka a cikin minti 15. Shi kam gode ma Allah ya yi da bata ce shi ne zai yi mata wankan ba. Ko da suka fito tana ɗaure da farin towel ɗan ƙarami, kamar ta san abin da ke ran shi sai ta ce, next time kai za ka yi min. Yanzu.
Yanzu ma na ƙyale ka ne saboda ka riga ka shirya kuma bana so ka jiƙa kanka. Dariya ya sannan ya ce, "O bawan Allah Sadiq, ai kuwa kana cikin matsala." Ita ma dariya ta yi ta ce ba kaɗan ba. Gaban vanity mirror ta zauna ta fara shafa mai a gurguje ta gama abin da za ta yi a gaban vanity mirror ɗin yayin da yake tsaye yana kallonta yana yaba irin kyawunta sai yaba kyanta yake yayin da take ta jin daɗi. Bayan ta gama ta ji hannun shi suka nufi dressing room ɗinta, buɗewa wardrobe ɗinta tai mai ɗauke da kaya irin na gargajiya sannan ta ce, "Zaɓi min kaya." Sadiq wanda ya yi scanning wardrobe ɗin ne na ga ya fito da wata atamfa ya miƙa mata ya ce, "Saka wannan." Nan da nan ta karɓa yayin da ta koma wani ɓangare ta fito da inner waist ɗinta. Sadiq bai ankara ba ya ga Hanifa ta zare towel ɗin da ke jikinta ta jefar gefe guda sannan ta zauna tsirara a gaban shi tana ƙoƙarin saka kaya. Dafe kai ya yi ɗan kau da kai, me yasa take haka a gaban shi, me yasa kuma take mai haka? Ta sa shi ya zauna yana jiran ta ta yi wanka ta gama, yanzu kuma abin da take kenan. Ita bata san cewar yanzu hakan haramtaccen abu ba ne a tsakaninsu. So take ta kashe shi ne ko me? Ni kuwa na ce to ya za ta sani tunda ba gaya mata ba. Hanifa wacce ta ga Sadiq ya kau da kai take murmushi. Dama fa da gangan ta mishi hakan, ko a bathroom tana kallon shi ya kau da kai har ta gama. Bayan haka ma ta fito daga jacuzzi ta ɗaura towel bai kalle ta ba. Babu shakka kunya yake ji sannan dole ne ta yi mishi maganin kunyar nan don kuwa ba ƙaramar soyayya ta shirya yi da shi ba. Kamar gaske. Abin da yake tunani kenan Hanifa. Sadiq da ya gyaran murya ya ce, "Bari in je in ɗauko waya na kafin ki ƙarasa. Zan iya zuwa?" Murmushin jin daɗi ta yi yadda ya nemi izininta. Ta ce, "Shi kenan, je ka my baby." Sadiq wanda ya ɗauko wayar shi ya dawo sashen Hanifa ne ya ganta tsaye a falonta. Tsayawa ya cak yana ƙare mata kallo sosai, ta yi kyau cikin atamfar da ya zaɓar mata, ta yi kyau sosai. Ƙarasowa ya wajenta ya riƙe ƙugunta tare da janyo ta kusa da shi ya ce, "Kin yi kyau fa." Ya kissing idanuwanta ya ce, "I love your eyes." Ma'ana ina son idanuwan nan naki. Fashewa ta yi da dariya yayin da ta sa hannu ta goge mishi lipstick ɗin da ya goga da ya biyo lips ɗin nashi ta ce, "Thank you so much my baby." Gashinta da ya fito ta ƙasan ɗan kwalinta ne na ga yana ƙoƙarin biye shi ya ce, "Me yasa wannan ya fito? Me yasa ba za ki mai da shi ba?" Sai ta ce, "Ai na daɗe domin ina ƙoƙarin mai da shi sai dai kawai in canja ɗaurin ɗan kwalin in canja." Shiru ya ɗan yi sannan ya ce, "No, kawai ki bar shi ya yi kyau. Thank you," ta ce. Suna tafe na ji ya ce, "Me sunan ɗaurin ɗan kwalin? Me sunan ɗaurin ɗan kwalin? Na san yana da suna." Buɗar baki ta yi ta ce, "Ture ka ga tsiya." Ya ce, "Me?" Ya faɗa tare da zaro idanuwa. Fashewa ta yi da dariya ta ce, "Abin dariya ko?" Ya ce, "No, ba wai abin dariya ba," ya faɗa yayin da Hanifa take ta kwasar dariya. Suna dab da fita daga gidan ne na ga ya miƙa mata wayar shi ya ce, "Ungo. Ki cire hotunan da ba kya so sai ki sa min naki. Bayan haka duk wani abun da ba ki so a wayar kar ki damu ki goge shi." Ai kuwa da sauri ta karɓa cike da murna ta ce, "Yauwa baby, thank you so much." Babu shakka hotunan a nan kaf za ta cire daga wayar. Ni kam na ce lallai kam abu ya girmama. Zaune take a kan ɗaya daga cikin kujerun manya na conference room ɗin yayin da ta sa mishi idanuwa babu ko ƙiftawa. Sadiq ne a tsaye yana magana cikin harshen Turanci wanda idan kana sauraro za ka rantse wani bature ne ke magana. Ni ko na ce ai dole mutumin da aka haifa a ƙasar Amerika ya girma a can. Gaba ɗaya shugabannin ɓangarori na kamfanonin suna zaune sai kuma Faisal da wasu Larabawa su huɗu waɗanda nake kyauta zaton su ne baƙin kuma sababbin kwastomomi na kamfanin.
Hanifa wadda take ta kallon mijin nata sai ya ba irin ƙarfin gwiwarsa take da kuma kyau tana ta murmushi. Ta kasa yadda wai wannan kyakkyawan mutumin na tsaye wanda yake ɗan gefenta wai shi ne mijinta. Babu shakka tana cikin matan da suka yi sa'a a duniya. Abin da ya ƙara burge ta shine tun da ya fara bayani bai juya ya kalli na'urar projector ɗin da take haskawa a makeken ɗakin taron ba. Kawai yana yin bayanin ne daga ƙwaƙwalwarsa. Cikin ƙanƙanin lokaci ne ya yi ma Larabawan nan bayanin duk wani abin da suke buƙatar sani daga wajen shi, sannan kuma abin ya burge su sosai. Hanifa wata cikin ɗan ƙanƙanin lokaci hankalinta ya yi nisa, ba ta san har ya gama bayanin shi ba, kawai sai ji ta ya ce, "Mrs. Bunza, akwai wani abu da kike son ki ce wa abokan cinikayyanmu ne?" A ruɗe ta kalle shi ta ce, "I'm sorry." Sadiq da ya yi tsokanar ta kawai da mai niyyar ya kula gaba ɗaya. Ba hankalinta baya wajen, kawai kallon shi take, wanda har shugabannin ɓangarori na kamfanonuwan sun kula da hakan, shi yasa ya katse ta domin ya dawo da ita duniyar daidai. Murmushi ya ce, "Na ce kina da abin da za ki ƙara ne?" Ita kanta ta san tsokanar ta yake yi, to me za ta ce musu bayan ta tabbata ya faɗi komai? Bayan haka ma me ta sani? Gani ne ta girgiza kai tana murmushi, a hankali na ji ta ce, "Me haka Mr. Bunza?" Kai tsaye ya ce, "To ina jinki," ya faɗa yayin da ya janyo wani fayil yana ƙoƙarin buɗewa. "I love you." Gaba ɗaya suka fashe da dariya yayin da Sadiq ya saurin ɗago kai ya kalle ta yana mamakin kashe mishi ido ɗaya ta yi tare da wuro mai kiss tana murmushi. Gani ne ya sa hannu ya cafke yayin da ya shafa ƙirjin shi daidai inda zuciyar shi take, take da lumshe idanuwa yana murmushi ya ce, "I love you too, my angel." Hakan dai ya faru ne ba tare da kowa ya gansu ba, gaba ɗayansu sai dariya suke yi suna ta kuskus. Babu shakka an samu abin magana yau ɗin fa. Domin su a tunaninsu ba wanda ya gansu, amma kuma an gansu. Dama fa tun daga yadda suka shigo kamfanin a yau ake ta kuskus, ba su taɓa ganin ogan nasu a irin wannan yanayin ba, don kuwa Sadiq ya ba su mamaki ba kaɗan ba. Faisal ma mamaki ne ya cika shi, wai yau a gaban mutane Sadiq yake zabga soyayya. Tabbas Hanifa ta yi ƙoƙari ta canja shi gaba ɗaya. Ta canja mai zuciyar dutse ya dawo Romeo, ya kasa yadda da hakan. Ce tun da ba komai to shi kenan ko? Ya kalli Faisal ya ce, "Ai mun gama, sai mu haɗa takardu kawai don a yi signing." Faisal girgiza kai ya ce, "Eh." Ya kalli kowa ya ce, "Mun zo ƙarshen meeting ɗin, don haka muna godiya da kuka halarta." Gaba ɗayan suka miƙe tsaye suka ɗauki files ɗinsu yayin da shugabannin ɓangarori suka tsaya suna jiran Sadiq, Hanifa, Faisal da kuma abokan hulɗarsu su fara fita sannan. Zaune yake a kan kujerar shi da makeken ofis ɗin shi yayin da Hanifa take zaune a ɗaya daga cikin kujerun da baƙi suke zama. Chocolate ne a hannunta tana ta ci yayin da take ta goge abubuwan da ba su yi mata ba a wayar. Gaba ɗaya duk wani abin da ya danganci nan ta cire shi daga wayar Sadiq. Hatta family picture ɗin idan dai Hanan tana ciki sai ta goge su. Chatting ɗinsu kuwa na WhatsApp da na message duk sai da ta yi deleting. Hanifa dai duk da ta sani cewa ranar aure za ta yi, amma ba ta son wannan alaƙar da suke yi a tsakaninsu domin mijinta ne. Tabbas ba za ta raba zumuncin da yake tsakaninsu ba, bayan haka 'yan uwan juna ne, amma ta yi alƙawari sai ta rage kusancin da yake tsakaninsu, amma ta ya za ta yi haka? Sadiq yana ta ƙoƙarin ƙarasa duba takardu na kwangilar da suka karɓa daga Larabawan nan. Yana ta dubawa, yanzu haka Abokan cinikayyar suna ofis ɗin Faisal suna duba wasu tsarurrukan da suka zo da su, suna jiran Sadiq ya gama da takardun da yake dubawa. Yana kan feji na ƙarshe danna intercom, wata zazzaƙar murya ce ta ce, "Hello sir, good morning." Hakan ya sa Hanifa ta yi saurin ɗago kai ta sami shi idanuwa yayin da na ga ranta ya matuƙar ɓaci. Wannan kuma fa wace ce wannan? Tambayar da take tafiya a kanta kenan. Ya ce, "Morning Nasira, please shigo," ya faɗa sannan ya kashe. Ko sakan 30 ba a yi ba kuwa ta Kwankwaso ƙofar ta shigo. Da sauri Hanifa ta juyo ta ga wata ƙaramar yarinya fara sannan doguwa sanye cikin material gown dogo har ƙasa yayin da ta naɗe kanta da gyale, ta yi kyau sosai. "Good morning ma." Hanifa ta amsa a daƙile tare da ɗauke idanuwanta daga kan yarinyar da sauri. Sadiq wanda ya ɗago kai ya kalli Hanifa a dalilin yadda ya ji muryarta wurin amsa gaisuwar Nasira. Sai gani ya yi mood ɗinta ya canja gaba ɗaya yayin da take ta turo baki, wato kishi take. Yarinyar ta ce, "Sir," tare da zuwa gefen shi daga ɗan nesa kaɗan ta tsaya. Gani na Hanifa ta ɗago kai da sauri tana kallon su, tana kallo kamar tana auna tazarar da ke tsakaninsu ne. Ni ko me zan yi ban da dariya? Rufe fayil ɗin ya sannan ya ɗago kai ya kalle ta ya ce, "Nazir bai dawo ba yanzu?" Ta ce, "Eh sir, bai dawo ba." Ya ce, "Okay, ki kai wa Mr. Faisal wannan, ki gaya mai su ci gaba da signing a kan contract ɗin." Ya ta ce, "Okay sir," ta faɗa yayin da ta karɓa cikin girmamawa don kuwa har dukawa ta yi. Bayan Nasira ta karɓa ta juya za ta fita ne na ga Sadiq ya ɗan kwanta sosai a kan kujerar shi yayin da ya sa ma Hanifa ido wacce ta bi ta da idanuwa cike da tsananin kishi. "Gani nan my angel." Da sauri ta juyo ta kalle shi ta ce, "Menene? Ina nufin me yasa kake ta kallo na tuntuni?" Ya ce, "A ni ma kallo na na ga kina yi," ya faɗa tare da kashe mata ido yana murmushi. Harara ta danna mishi sannan ta kau da kai. Yana murmushi ya ce, "Gaya min me ya faru." Buɗar bakinta ta ce, "Wai dole ne sai mata suke yin sakatare a wajen aiki?" Fashewa ya da dariya ya ce, "Zo nan." Da sauri ta tashi riƙe da cakulet ɗinta yayin da ta ajiye wayar shi a kan tebur sannan ta nufi wajen shi ta zauna a kan cinyar shi tana kallon shi. Me ya kawo wannan tambayar? Cikin shagwaɓa ta ce, "Baby, ni fa bana son ina ganin mata kusa da kai." Me yasa? Ya tambaya. "Wallahi wani abu ne ya taso min ya tsaya min a nan yana yi min zafi." Ta nuna mishi maƙogwaronta. Kumatunta ya ja ya yi murmushi ya ce, "In gaya miki wani abu?" Ɗaga mishi kai ta yi alamar eh. "Kar ki wahalar da kanki a kan wannan saboda kin gama da ni gaba ɗaya. Kin manta ke kika koya min soyayya? Gaba ɗayan matan duniya na a matsayin maza nake kallon su. Ke kaɗai ce nake gani a matsayin mace. My angel, I love you. Ina son ki, ina son komai naki." Murmushin jin daɗi ta yi sannan ta ce mishi kiss a kumatu. Ta ce, "Na gode sosai. To ba ni chocolate in ci." Da sauri ta kai chocolate ɗin saitin bakin shi, girgiza mata kai yayi ya ce, "Zan ci ne kawai idan kika bani a baki." Tana murmushi kuwa ta tsuguna ta gutsura ta bashi, ai kuwa ya karɓa yayin da suka shiga ci tare. Sai da suka cinye chocolate ɗin tas sannan na ji Sadiq ya ce, "Ai kuwa wannan kam ya min daɗi." Ta ce, "Ni ma haka." Kallon shi ta yi ta ce, "To wace ce ita?" Ya ce, "Ba sakatariya ta ba ce fa, ɗaliba ce daga makaranta ta zo koyon sanin makaman aiki ne. Nazir wanda kuka gaisa lokacin da za mu shigo shine sakatare na, cousin ɗinsa ce, tana aiki ne a wajen shi. Sannan kuma idan ban yi kuskure ba ta kusa gamawa. Kina so ta tafi?" Ta ce, "No please, a'a," ta faɗa yayin da ta saka hannuwanta bisa kafaɗar shi tana shafa gashin kanshi sannan ta ci gaba da faɗin. Za ta ci gaba da IT ɗinta.
Tunda ba wani daɗewa za ta yi ba, kuma na ji daɗi da ka ce ba sakatariyarka ba ce. Yana murmushi ya ce, da yadda kike so haka za a yi, my angel. Hancinta ta goga a kan nashi tana murmushin jin daɗi ta ce, "Baby, baka gama ba? Mu je gida in dafa maka abinci, baka ci komai ba yau." Ya ce, "No my angel, kawai mu yi oda mu ci a nan, ai ke ma baki ci komai ba, bana so kina wahala." Turo baki tai ta ce, "Ni kuma bana so kana cin abincin siyarwa, na fi so in dafa maka da kaina. Please ka yi haƙuri ka zo mu je gida in dafa maka." Sadiq dai kallon Hanifa yake yana mamaki. Ya manta lokacin da ko ƙwai bata iya soyawa Bai manta lokacin da ko ƙwai bata iya soyawa ba, amma yau gashi tana gudun abincin sayarwa a dalilin tana so ta dafa da kanta. Ta yaya aka yi ta yi saurin canjawa haka? Ya ce, "To shi kenan, tashi tun da dai za mu raka su Nana airport." Hanifa ta miƙe tsaye tana zagaya ta ta ɗauki wayoyinsu kawai sai ya ji wani irin kaɗaici ya baibaye shi lokacin da ta tashi daga kan cinyar shi, kamar wani abu mai mahimmanci na rayuwarsa ya rabu da shi. Tun kafin ta ɗaga ƙafarta ta ji ya riƙo hannunta. Ta ce, "Baby, menene?" Ba tare da ya yi magana ba ya rungume ta gam sannan ya ɗauke ya sauke numfashi. Gaba ɗaya Hanifa kanta ya ɗaure ta rasa menene. Ta ce, "Menene ya faru?" Ya ce yana Kallonta ya ce, "Ina cikin matsala, ji na yi gaba ɗaya sai na ji kaɗaici lokacin da kika tashi. Kika tafi ɗauko waya. Na yi tsoron kamar ba zan rasa ki ba, ina tsoron rasa ki fa gaskiya. Wai wane irin ƙulli kika ƙulla min ne?" Wani masifar daɗi Hanifa ta ji yayin da take mishi dariya. Ta yaya ma Sadiq zai zama haka? Ya ce wai me taimai? Ai kuwa dai dabaru ne kawai da aka ɗora ta a kai. Da sauri ya sake ta ya ɗan dafa fuskarta da hannuwan shi biyu ya duƙo ya haɗa goshin shi da nata kenan ɗan kwalinta ya faɗi ta baya. Ai kuwa da sauri ya ja baya tare da ɗaga hannu alamar ya kare kanshi ya ce, "Ki yi haƙuri." Babu shakka ya tuno sunan ɗaurin ɗan kwalin ne kamar yadda ta faɗa. Hanifa wacce ta fashe da dariya ta ce, "Ka kwantar da hankalinka my baby, ba za ka ga tsiya ba sai alkhairi." Yana dariya ya duka ya ɗauki ɗan kwalin ya ce, "To na gode, bari in ɗaura miki. Ka iya ne?" Ta tambaye shi tana dariya. "Koya zan yi." Ta ce, "To babu abin da koya zan yi mana, babu abin da ba zan iya miki ba my angel, matuƙar bai saɓa ma addininmu ba." Tana murmushi ta ce, "Na gode sosai." Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.